Da muka tashi, wato babban umarni ne da Allah ta'ala yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin wannan umarni ya kasance umarni ne ga dukkanin wato al'ummar nan tasa. Wannan umarni ne da Allah ya yi mana. Dama a ƙa'ida ta Alkur'ani, duk sanda Allah ya yi umarni ga manzon Allah, to wannan umarni ana nufin da shi da al'ummarsa. Duk sanda Allah ya yi hani ga wani al'amari ga manzon Allah, tunda shi ne wanda ake zance da shi da Alkur'ani, to ana nufin wannan hanin da shi da al'ummarsa. Sai dai wani shi ya sa ma wani lokacin ko da umarnin ana ganin kamar annabi za a ba shi wannan umarnin ba, domin kamar ya wuce nan, amma sai a yi masa nan domin ya zama koyi ne ga al'ummarsa. Haka nan ko da wani hani ne da za a ga cewa kamar wannan hani ai dama annabi ko ba hana shi ba zai wannan din ba, amma sai a yi masa, sai a hana shi din, ba don komai ba sai dai ya zama wato hani ne ga dukkanin al'ummarsa. Ko kuma a yi masa umarni da wani al'amari wanda umarnin nan wato kaza ana iya cewa babu annabi a wannan lokacin ba zai iya masala wannan umarnin ba. Na kawo misali kamar yadda ake masa umarni akan kyautata wa iyayensa idan ɗayansu ya girma ya zama tsoho ko dukansu sun zama tsofaffi, kada ya ce da su kofi a sannan ba ma mahaifan ba. To amma ake yi magana da shi domin wanda yake da mahaifan to ya ji fa. Ya ji fa. To wannan aya da muka tashi babban umarni ne wanda Allah ya ce utulu ma uhiya ilaika, ka karanta abin da muka yi wahayi zuwa gare ka ya Rasulullah. Ka karanta abin da muka yi wahayi zuwa gare ka, wanda ya idan mana ka nemi kusanci da Allah wajen karanta wannan wahayi da muka yi maka, shine Alqur'ani, wanda a karanta shi ne mutum zai ga irin zancen da Allah yake yi da bawansa. A karanta shi ne mutum zai ga irin wato wani ƙudiri Allah yake so ɗan adam ya tashi a kansa, halaye da ɗabi'u wanda ake so mutum bawan Allah ya tafi a kai, to za ka samu wannan in kana karanta Alkur'ani. Kuma kalmar utulu daga atilawa ne, wanda tilawa a larabci yana ba da ma'ana guda biyu, shine atilawa ma'ana alƙira'a, atilawa ma'ana almutaba'a, ma'ana ka karatu ko kuma bi. Kamar utul ma uhiya ilaika, ka karanta abin da muka yi maka wahayi. Utul ma uhiya ilaika, ka bi abin da muka yi maka wahayi. Da Allah ta'ala ya zaɓi wannan kalma ta atilawa domin ya haɗe ma'anonin guda biyu. A sanda ake umartarka da karanta Alkur'ani, to ana kuma umartarka da ka ba Alkur'ani. Amma fassara utul ma uhiya ilaika ka ba Alkur'ani banda ma'anar tilawa, wannan kuskure ne. Domin a utulu din ya ɗauki ma'ana guda biyu, amma ma'anar da tafi bayyana to da ita ce za a fassara Alkur'ani, sai kuma a ce kuma wacce ma'ana tana ciki. Domin ayon Alkur'ani, mutumin da ya bibi Alkur'ani zai ga kalmar tilawa a Alkur'ani tana zuwa da ma'anar kira'a, karantawa. Akwai gurin ma da ta zo da ma'anar karantawa ba za ta ɗauki ma'anar bi ba, kamar yadda Allah yake cewa qul law sha Allahu ma talawtuhu alaykum wa la adrakum bi laqad labistu fikum umran min qabli afala ta'qilun. Qul ka ce law sha Allahu, da Allah ya ga dama, ma talawtuhu alaykum, da ban karanta muku wannan Alkur'ani ba, wala adrakum bi, da ban fi ku sanin sa ba, da ban karanta muku. Kaga na ma talawtuhu baya ɗaukar ma'anar mutaba, sai dai ma'anar kira'a. Da kuma irin wa idza tutula alaihim ayatuna bayyinatu, ko idan ana karanta musu, tutula ana karanta musu, kaga wannan baya ɗaukar ma'anar bi, tilawa yake ne. To a shi kenan irin su utul ma uhiya ilaika ka fassara da bi banda karatun, to wannan kuskure ne. Sai da ka ce utul ma uhiya ilaika, ka karanta, ka karanta abin da muka saukar maka.
Wanda karatun nan da kuma bin abin da aka ce kai. Wa umarni na biyu mai girma, wa aqimis sala, sannan ka tsaye da sallah. Ma'ana ka tsaye da sallah da rukunanta da sharaɗanta da ladubanta yadda aka ce kai, ka tsaye da ita akan lokutanta. Domin inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, tana da lokuta wanda aka ce ayi, ka yi ta akan lokacinta, ka yi ta da sharaɗanta da rukunanta, kamar yadda manzon Allah ya koya wa halitta. Domin ita sallah ita ce ginshikin addini, to lalle ka je da sallah. To bayan wannan umarni na je da sallah, shi kadai aka faɗa maka ya ishe ka. Amma sai Allah ya faɗa mana wani amfani daga cikin amfani da tsaye da sallah yake ba da shi, shine idan mutum yana tsaye da sallah to zai zama mutumin kirki. Idan mutum yana tsaye da sallah zai dinga tsarkaka ga miyagun halaye. Yace inna salata, domin haƙiƙa ita sallah, tanha anil fahsha'i, tana hani ga alfasha, wal munkari, tana hani da abin ƙi. Domin ita sallah tana gadar da wani haske a zuciyar mumini, yana za ta dinga hana shi wasu abubuwa wanda bai dace ba. Mutukar bawa yana yin sallah kamar yadda ya kamata, to lalle sallan nan za ta taimaka masa wajen hana su wasu al'amura da abin nan. A hadisi ya zo daga Bazzaru, wanda aka ce aka faɗa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce inna fulana yusalli laila fa idza asbaha saraqa. Ga wani yana yin sallah da daddare, ina tashi da kiyamul layl, amma abin mamaki idan gari ya waye sai je dinga yin sata. Yana yin kiyamul layl amma kuma ɓarawo. Kaga abin kuma ai ya girmama. Sahabbai sun tambayi manzon Allah ga ba abin da yake faruwa. Faqala, sai manzon Allah ya ce satamnaquhu salatu. Yace sallar sannu za ta hana shi wannan aiki. Mana wannan sallar da yake yi nan gaba sai ya daina aikin nan. Kaga ma'ana inna salata kenan. Ma'ana wani hadisin abin da yake nuna mana daga ciki, ko da mutum yana yin wani aiki a sha, in dai yana yin sallah yadda Allah ya ce, to ba zai mutu akan wannan ba, ba zai mutu akan wannan ba. Tabbas sallar nan sai ta hana shi wancan aiki da yake yi. Wannan kaga ma'ana ta fito zahiri. Kuma abu na biyu shine sallah da take hana mutum alfasha, shine sallah irin wadda shari'a take nema a yi. A yi sallah da ikhlasi da tsoron Allah da ambatan Allah. Domin dama ita sallah ta tattara da ikhlasi, ma'ana shigar da girman Allah cewa dan Allah ake, dan Allah ake, ba don wani dalili ba. Sannan akwai kuma khashiya, mai sallah ana so ya dinga halatto da tsoron Allah, kuma sallah ambatan Allah ne. To sallah da ta sami irin wannan ita ce sallah da take hana alfasha. Sannan har ila yau, wato tajriba ta yau da gobe ta nuna da yawa wasu mutane suna yin wasu ayyuka munana a lokacin da ba sa tsaye da sallah, amma in suka fara tsaye da sallah sai ga mafi yawa da cikin ayyukan nan ya ragu. Wannan tajriba ta nuna wannan. Ba ɗaya ba biyu za ga mutum cewa yana yin wasa baya yin sallah. A san da ya fara sallah sai ya ga saɓon da yake wa Allah ya ragu da yawa akan wanda yake kafin abin nan. Haka nan mutumin da yake yin sallah, da ya zo ya daina yin sallah, sai kaga ya haifar da wasu miyagun ɗabi'u a kansa wanda da baya yi. Ma'ana ita sallah da aka tana hana alfasha da abin ƙi, ba ana nufin cewa mutumin da yake da sallah da ɗai ba zai saba Allah ba, sai ka ce annabi ko kuma mala'ika. A'a, abin da ake nufi cewa wanda yake zai da sallah shine sallar nan za ta hana shi wasu ayyuka da yawa na alfasha da abin ƙi, wanda da ba dan yana yin sallar nan ba, to da sai ya dinga zai kewaye can al'amura. Kamar yadda a Me halu'an? Sai ce idza masahu sharru jazu'a. In abin ki ya same shi sai ya taraki, baya haƙuri. Wa idza masahu alkhairu manu'a. In kuma alheri ya same shi kuma sai ya rowa. A wannan ai ba daidai ba ne ba ko? In ya sami alheri ya same shi sai ya rowa, sai ya shiru, ba zai faɗa ba, ba wanda zai ji, kuma bai taimaka wa kowa ba. Idan kuma ya samu abin ƙi, to sai kowa ya ji, ya kasa haƙuri. Sai ce haka mutum yake halu'a. Sai ce illal musalli, sai dai masu yin sallah. Ma'ana masu yin sallah suna tsarkakuwa da irin wannan. Amma su masu yin sallah, allazina hum fi salatihim khashi'un, wallazina kaza, wallazina kaza, aka ta zabo irin masu sallah kaza, masu yin sallah kaza. To Ubangiji, sallah dai haske ne mai girma. Allah ba mu iko da ita. Wala zikrullahi akbar. Hakika kuma ambatan Allah shine mafi girma a wannan rayuwa ta duniya. Babu wani abu da mutum zai a duniya mafi girma da ambatan Allah da kuma tuna Allah. Ambatan Allah da tuna Allah shine mafi girma akan komai zaka samu a duniya. Yanzu sallah raka'atul fajr da zaka yi a wajen Allah ya fi a baka duniya da abin da yake cikinta.
Allahu Akbar.
Amma saboda ɗan adam rashin ƙarfin imani, da za a ce da wani idan yau ka yi raka'atul fajr, to gobe za ka zama gwamnan Kano, amma a duniya kawai, sai je ya yi. Ko gobe za ka zama shugaban ƙasa, sai je ya yi. Ko za ka zama wani mai kuɗi. To amma Allah ya ce wannan ɗin idan ka yi khairu min ad-dunya wa ma fiha. Kaga wala zikrullahi, ambatan Allah shi yafi komai girma a duniya. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah ya san abin da kuke aikatawa, ya san ayyukan ku, zai muku sakamako. Sannan Allah ya ce sai kuma aka shigo wani sabon batu. Wala tujadilu ahlal kitab. Lalle ku musulmai, kada ku yi jayayya da ma'abota littafi, su ne Yahudu da Nasara, illa billati hiya ahsan, sai ta hanya wadda take mafi kyawu. Ma'ana kawai ku dinga yin musu na maganar, ka san shi asalin mafi yawan musu, kana musu da mutum ko don ka kayar da shi, kana musu da mutum ko shi ne don ka yi galaba a kansa, ko kuma kana musu da mutum don ka nuna ka fi shi baki, ko ka fi shi iya kafa dalili, ko wani ma kana musu da shi ma don ka ɓata masa. To duk irin waɗannan musu, Allah ce kada ku dinga yin musu don ku kuna musulmai, ku dinga yi da ahlul kitabi sai da manufa. Shine mai sai hanya mafi kyau. Mai ce hanya mafi kyau ya haɗar da cewa hanyar da kuna yi ne don su gane gaskiya. Kuna yin musun ne don su shigo addini. Wannan ya haɗar da illa billati hiya ahsan. Sannan abin da yake daɗa haɗar da wannan illa billati hiya ahsan shine in za ku yi musun da su, ku yi musu da harshe sassauƙa. Ma'ana kada a yi magana mai zafafawa, kada a yi magana da za ta kai ana zage-zage. Shine illa billati. Kada ku jayayya da su sai dai hanya mafi kyawu. To sai ku yi musu a ɗan tausasa harshe, a nuna kan cewa ita fa harkar nan ta duniya shiriya ake nema. Ita fa rayuwar nan gabaki ɗaya ana so ne ka yi abin da mahaliccin wanda ya halicce ni, ya halicce ka, ya halicci sama da ƙasa, me ya fi so. Wata hanya ce wadda za ta sadar da kai zuwa mahaliccinka? Wata hanya ce za ta sadar da kai da bayan ka rasu ka samu jinƙan Ubangiji? Wannan shi abin da ake nema kenan. Ma'ana ka nuna musu kan cewa tattaunawa ce. To Allah shine shi illa billati hiya ahsan. Sai shi illa alladhina zalamu minhum. Sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu. Ma'ana sai waɗanda suka ƙetare iyaka a kanku. To su ma wannan kuna iya me? Kuna iya far musu. Yayi maka, wato, yayi so da maganganu ya ɓaci ga addininka. To kai ma sai ka zafafa masa. Kai ma sai ka zafafa masa.
Ya so yana kulle-kulle yana ji cutar da kai, to shi ma kana iya rama. To kaga wannan a nan in ka yi zafi a nan ko ka yi jayayya ta kare kai, to wannan ka yi daidai. Illal ladina zalamu, ko ine ma ya ci maka zarafi, to ka bi hanyar da zaka iya ka kama shi. Kamar yadda wato Abubakar Al-Baqillani, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulmai, wani kirista ya zo yana so ya bata masa, sai ce ai mun ji abin da ya faru ga matan annabinku. Ya ce ai mun san abin da mun ji abin da matan annabinku ta yi, ma'ana jifan da aka yi na Aisha, Allah ya saukar da waye ya wanke ta, wai da wannan ya zo yake so ya bata masa rai. Ce mun ji abin da matan annabinku ta yi. Sai ba ka dace da shi, a'a ai su biyu ne. Eh, ce ai su biyu ne, amma ita ɗaya ta zo da ɗa, ɗaya ba ta zo da ɗa ba, amma da Allah ya wanke su. An gane su biyu? Mana ai wacce ce, ai su biyu ne, ai waɗanda aka yi musu sharri su biyu ne, da Nana Aisha da Nana Maryam. Amma ita Nana Aisha tana da miji amma ba ta zo da ɗa ba. Ita ko Nana Maryam ba ta da miji, ta zo da ɗa. Sai da ya gigi shi ce, amma duk Allah ya wanke su. Gani in ka yarda da wancan wankewar, to ka yarda da wannan. In ba da to kaga sai ya masa ta inda zai gane. Eh, sai masa da ya gane, sai masa ta inda zai gane. Kaga kenan dukkanin su ba wanda za a tuhuma, amma wanne ne ya fi shubha? Ita na Aisha bata ma zo da ɗa ba, kuma tana da miji. Ita ko wannan ba ta da miji kuma ta zo mai da ɗa, amma duk aka zo aka jefe su da lalata. Wanne ne shubha ta fi ƙarfi? Nana da Maryam. Ta ce amma ita ce amma duk Allah ya wanke su. Da ya faɗa ko mu hita da zai kafa bai ƙara magana. Kaga bai ƙara magana. Illa allazina zalamu wa qulu. To Allah ta'ala a nan daga cikin jayayyar da ma in za ku yi da ma'abuta littafi, Allah sai faɗa mana wani samfur, wata magana da ya kamata idan za a yi tattaunawar a dinga tattaunawa da ita domin jawo hankali. Wannan abin da yake nuna mana ba musu ne kawai na a yi kawai a ɓata juna ba, a musu ne da ake so a yi shi mai manufa, mai manufa don a fahimtar da shi gaskiya. Domin shi wanda yake ma abocin littafi ana ganin akwai wani kusanci da shi, akwai wani abu da za ku iya haɗuwa, shine ya yarda da Allah mahalicci, ka yarda da Allah mahalicci, ya yarda Allah yana aiko manzanni, ka yarda Allah yana aiko manzanni. Kawai shi matsalarsa naka manzan ne bai yarda da shi ba. To kaga kenan, to tunda ya yarda Allah yana aiko manzanni, to kenan tattaunawar za ta yi daɗi kenan. Amma ba ma guje ku da shi bai ma yarda akwai Allah ɗin guda ɗaya ba, shi bai dama Allah yana aiko manzanni ba, kaga wannan ai za a ɗan sha wahala. Eh, shi ko wannan ya riga ya san hanya, buɗe mata yayi, sai a iya dawo da shi. To Allah ya faɗi daga cikin hanyar da za a tattauna, wa qulu, ku ce da su, amanna billazi unzila ilaina, mu musulmi mun yi imani da abin da aka sauka mana, shine alqur'ani, wa unzila ilaykum, kuma mun yi imani da abin da aka sauka muku. Ka ce da bai Yahudi, to ai kai kake magana, Allah yana saukar da littattafai, haka ne ko ba ka ce haka ne? To mu ya sauka mana da littafi, mun yarda da shi, kuma littafin da ya sauko da nan Musa, shi ma mun yarda da shi. Idan kirista ne ka ce Allah ya sauka mana da alqur'ani da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun yarda da shi. Allah ya saukar da littafi ga annabi Isa, shi ma mun yarda da shi. Kaga mu duk mun yarda da shi. In ma kirista ne ma kana iya ƙara masa, ka ce kaga sabanin su Yahudawa, kun yarda da attaura, kun yarda da attaura, amma su ba su yarda da injila ba. Mu kuma musulmai mun yarda da attaura, mun yarda da injila, ba ku yarda da alkur'ani ba. Sai ce kaga ita, sai ka ce kaga inda matsalar take, wato wanda aka fara saukarwa suna inkarin nabi, kamar yadda Yahudawa suka yi inkarin injila, amma ku kuka yarda da attaura. Hakan ma muka yi imani da alkur'ani, muka yi imani da injila, muka yi imani da attaura, ku kuma ku yi imani da alkur'ani ba.
Idan kuna ganin rashin imani ku da Alkur'ani ba ku gamsu ba, to ku je da zargin Yahudawa don ba su yi imani da Injila ba. Nan da sai hankalin sai ya dawo. Ku ce mun yi imani da su, ɗaya kenan. Na biyu, wa ilahuna wa ilahukum wahid. Abun bautan ku da abun bautan mu duk guda ɗaya ne, shine Allah. Mun haɗa da abun bauta. Wa nahnu, mu musulmi, lahu muslimuna, masu miƙa wuya ne, masu sallamawa ne da Allah ga hukunce-hukuncensa da umarce-umarcensa da hane-hanensa. Mu mun miƙa wuya zuwa gare shi. Abin da ya ce mi shi za mu, abin da ya ce mu bari shi za mu bari. To wannan Allah ya ba mu wani samfur na haɗuwa wajen imani da littattafai da kuma kaɗaita Allah da ibada shi kaɗai. Allah ce wa kadhalika anzalna ilayka alkitab, wa kadhalika, kamar yadda muka saukar da littattafai kafin ka ya Rasulullah, anzalna ilayka alkitaba, haka nan kai ma muka saukar maka da littafi shine Alqur'ani. Yadda muka saukar a baya, kai ma mun saukar maka. Kamar ayar da cewa ma kunta bid'an min ar-rusul, ba kai ne faro ba ga manzanni. Ai an yi a baya. Abinda ba a yi, ba a taba yi ba, shine in an kawo yake zama bako. To wani ai an sha yi. Kamar yadda muka sauka musu littattafai, haka ma haka muka saukan maka. Kuma fallazina atainahumul kitaba, wata shaida kuma waɗanda muka ba su littafi, yu'minuna bi, gashi sun karanta wancan littafin kuma sun gaskata da wannan littafin. Domin da dama daga cikin ma'abota littafi, daga cikin jama'un nan guda biyu, sun yi imani da Alkur'ani. Abdullahi bin Salam masanin Attaura ne, ina daga cikin malaman Ahlul kitabi. Da ya karanta, da manzon Allah ya zo, ya yi imani da shi, ya yi imani da Alkur'ani, abin da aka sako da manzon Allah da sauran wasu daga cikinsu. Najashi sarki ne ma, Kirista ne, yana kan addinin Kiristanci. Da ya ji Alkur'ani, ya yi imani da Alkur'ani. Me ya ja Abdullahi bin Salam ya imani? Ya gano wancan littafin da ya karanta a bara a Taura shi ya ba shi damar imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Najashi saninsa ga ilimin Injila shi ya ba shi ya yi imani da Alkur'ani. Salman al-Farisi saninsa ga addinin Kiristanci shi ya ba shi ya gano gaskiyar addinin Musulunci. Falladina atainahum kitaba yu'minuna bi, waɗanda kan muka ba su littafi sun yi imani da shi, shaida ne. Wa min haula'i, daga cikin waɗannan suwa kenan? A aya ce falladina atainahum kitaba, waɗanda muka ba su littafi, yu'minuna bi, sun gaskata da Alkur'ani. Wa min haula'i, kuma daga cikin waɗannan wa kenan? Mushrikan Larabawa, mutanen Makka. Wa min haula'i, daga cikin waɗannan mushrikan Larabawa kuma, man yu'minu bi, akwai wanda zai yi imani da shi. Akwai wanda zai yi imani da shi. Wa min haula'i, daga cikin waɗannan su ne ahli Makka, akwai wanda zai yu'minu bi, yake imani da shi, ko kuma zai yi imani da shi. Wa ma yajhadu bi ayatina, ba kowa ne yake musanta ayoyinmu ba, illa al-kafiruna, sai mutane kafirai. Subhanakallahumma wa bihamdika.